Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Jamal kashi na 10. Ba jimawa ya je ya same shi a falo suka zauna. Alhaji Ayuba ya gyara murya sannan ya duba Abubakar ya ce, "A gaskiya Abubakar, duk cikin yara na ina alfahari da kai, saboda kai jarumi ne kuma namijin duniya. Duk abin da na sanya ka kana yin shi babu gardada. Don haka na yanke shawarar gwanda kai ma na buɗe maka hanyar kuɗin nan, ka tsaya da kanka ba sai ka jira an baka ba." Jin haka ya sanya Abubakar washe baki tare da ɗaga hannunsa sama irin na cikakkun 'yan daban nan ya ce, "Sai oga, wallahi sai kayi, wallahi godiya nake mara adadi." Alhaji Ayuba ya ce, "To ga wannan." Ya miƙa masa makullin mota da kuma wata jaka katuwa. Cikin rawar jiki ya buɗe ya ga kuɗi ne a shimfiɗe cike da wannan jaka. Ainihin ya sanya ihu ya miƙe tare da sarawa Alhaji Ayuba, yana rawa yana zagaye falon. Ya ce, "Oga, yanzu wannan duk nawa ne? Kawai ka ce na sheke ayata mu huta ni da iya. Allah Allah wallahi. Wannan ai ba komai ba ne Abubakar, aikin da zan sama maka a rana zaka samu biyun wannan." "Oga, na yadda fa, kawai mu je a samo min aikin nan." Alhaji Ayuba ya ce, "To." Ya matso ya rufe idon shi, babu gardama babu dogon tunani, ya matsa ya rufe idon shi. Na Alhaji Ayuba yayi yan surkullen shi suka ɓace ɓat daga falon. Sai ji yayi Alhaji Ayuba ya ce masa ya buɗe idon. Abubakar yana buɗe idon shi a wani wajen nan ya fara kalle-kalle yana mamakin ya aka yi suka zo nan. Wani ɗaki ne mai duhu, an yi masa kwalliya da jajayen ƙyalle, ga wasu kokuna da randuna. Wata murya ce ta katse shi, muryar kamar ta fasa ƙwaƙwalwa don ƙara, kuma bai ga kowa ba. "Barka da zuwa ƙungiya Abubakar, za mu zayyana maka sharuɗan mu kuma dole a bi. Na farko, duk abin da aka sanya ka wajibi ne ka yi, ko aka ce ka kawo, ko da kuwa uwarka ce, kuma ka shigo kenan babu fita. Babu sallah." Dama ba sallah yake yi ba domin ko Alif bai sani ba. "Ga wannan." Aka wullo masa zobe gaban shi. "Ka sanya a hannunka, duk abin da kake buƙata zaka gan shi babu bata lokaci. Tashi ka tafi, sai mun neme ka." Da sauri ya ɗauki zoben ya sanya a yatsan shi, kafin kiftawa sai ga su a falon Alhaji Ayuba kamar ɗazu. Na Alhaji Ayuba yi masa sauran bayanai game da ƙungiyar, sannan ya nuna masa motarsa ya ce ya koma gida ya fara gina sabuwar rayuwa. Suka yi sallama. A kwana a tashi babu ya wurin mai rai. Abubakar ya gina wani mansion a Abuja, unguwar Maitama District. A lokacin yana da shekara 29. Na ya ɗauko iya ya dawo da ita Abuja, ya zuba masu mata hidima. Sanadiyar barin su das kenan, kuma har yanzu ƙungiya bata karɓi koma daga gare shi ba sai kuɗi da take bashi. Na ya zuzzuba hannun jari a kamfanin nuka da dama a Najeriya da kuma ƙasar waje bayan kamfaninsa na ƙashin kansa. Irin kamfanin sarrafa fata da takalma da jakunkuna da kuma wajen electronics. Gidajen man shi kuwa sun fi a ƙirga. A wayan kasuwancin shi Allah ya haɗa shi da Hafsat, yarinya kamila da tsatsiya. Ga ilimin addini. Mahaifinta ya rasu tun tana da shekara 5 a duniya, sai riƙonta ya koma hannun mahaifiyarta wadda ta tsaya tsayin daka wajen bata ingantacciyar tarbiyya da ilimi. Da haka ta tashi cikin kulawa da kintsi. A haka Abubakar ya samu ya liƙe wa Hafsat tun bata so har ta fara son shi. An yi aure inda Abubakar ya ajiye Hafsat gidan shi da iya take, kuma suna zaman lafiya domin iya tana son duk abin da Abubakar yake so. Bayan aure da wata 5, Abubakar ya siya wani gida da ke gefen gidansa, ya gyara shi sosai, ya ɗauko mahaifiyar Hafsat Inna ya ajiye ta a gidan. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Hafsat ba, domin duk duniya ba ta da kowa kamar Inna. Ƙungiyar sa Abubakar ta umarce shi da ya ware part ɗaya inda zai dinga aikinsa ba sai wani ya sani ba, domin yanzu ne su ma za su fara cin moriyar kuɗin da suke bashi. Bayan watanni suka nemi da ya bada iya, kuma a wannan part ɗin zai ajiye ta, akwai maganin da suka bashi ya sanya mata wanda za ta daskare. Babu musu ya aikata hakan, ko tausayi babu. Da Hafsat ta tambaye shi ina iya, sai ya ce mata ya kai ta das ta gaida yan uwa. Bata kawo komai a ranta ba, ta ce Allah ya dawo da ita lafiya. A haka Allah ya bawa Hafsat ciki. Murna a gurin Abubakar ba a magana, domin ji yake tun da yake a rayuwarsa bai taɓa son wani abu kamar wannan cikin ba. Ciki ya shiga watan haihuwarsa, Abubakar da kansa yake siyo kayan jarirai yana lodawa a ɗakinsa. Abin har yana baiwa Hafsat mamaki, domin bai taɓa ɗaukar abu da mahimmanci kamar wannan unborn child ɗin ba bayan kuɗin shi. Yau Talata Hafsat ta tashi da naƙuda, inda shi da Inna suka kai ta wani asibitin kuɗi, inda ta haifo kyakkyawar ɗiyar kamar Larabawa, domin ta haɗa kyau ta wajen uwa da uba. An sallame su a washe gari domin dukkansu lafiyar su lau. Sun dawo gida, Hafsat ta ce wa Abubakar yaushe zai dawo ɗauko iya, tun da gashi har ta haihu bata dawo ba. Nan ya ce mata kar ta ƙara yi masa magana iya. Ya juya ya ɗauki jaririyarsa yana jijjiga ta. Hafsat ta faɗa wa Inna yadda suka Inna ta ce tunda ya ce baya so kar ki ƙara yi masa, kin san wannan murɗaɗɗen mijin naki. Ranar suna yarinya ta ci sunan matar Alhaji Ayuba, Maryam. An yi bidiri, an kashe naira, an ci an sha. Alhaji Ayuba ya yi barin kuɗi sannan ya baiwa yarinya kyautar gida a unguwar Galadima da ke garin Abuja. Hajiya Maryam ma.
Ta yi mata kyautar mota banda kayayyaki da ta siya wa yarinya da uwarta. Da daddare suna ya watse, kowa ya koma gida, inda inna ta zauna jegon ɗiyarta da kuma kula da jikar ta Mero. Shi ne sunan da take kiranta da shi har ya bi ta. Watan Mero 5 ƙungiya ta buƙaci da ya bada matar shi, amma yayi yayi abin ya faskara, domin ta riƙe azkar sosai, ba ta wasa da ibadunta. Haka ma Mero bata bar ta ba. A duniya babu abin da Abakar yake ƙauna kamar Mero, haka inna ma. Shekarar Mero 1 mamanta ta sake haihuwa, ta haifi namiji, ya sanya masa sunan babansa Ibrahim, ana ce mai Mu'azzam. Ganin haka yasa inna ta ɗauki Mero saboda ta samu kulawa sosai. Sanadiyar komawar Mero hannun inna kenan. A haka haihuwa ta ci gaba duk bayan shekara 1.5. Yanzu haka Mero tana da ƙanne shida, duk maza, da Mu'azzam, Yusuf, Aliyu, Sadiq, Musa da Ayuba. A lokacin Mero tana da shekara 13 kuma tana JS3. Sannan ko da yaushe tana shigowa ta gaida mamanta, ta yi wasa da ƙannanta. Sannan duk cikinsu har yau babansu babu wanda suke kira da Abba, babu wanda yake so kamar Maryam. Kuma har yanzu ƙungiya bata nemi komai ba. Hakan yasa Abubakar shantukewa yana wanda ƙara dukiyarsa sa ran shi. Da yamma bayan na taso daga Islamiyya na shiga gidan inna. Sauri kawai nake yi na shiga ciki na watsa ruwa na kwanta, domin kaina ciwo yake yi, don yau garin Abuja ana rana. Da sallama na shiga falo amma ba kowa. Sai na wuce ɗaki na, na ajiye jakata, na rage kayan jikina, na faɗa bathroom na yi wanka, na fito na nemi wani dogon riga mara nauyi na sanya, sannan na fesa turare. Sai na fito na shiga ɗakin inna, na ga wayan bata nan. Na kasa kunne jikin toilet ko zan ji tana ciki, amma shiru. A raina na ce, ita kuwa inna, ina ta je da yamman nan? Fitowa na yi daga ɗakin, na nufi hanyar falo, na ƙaraso tsakiyar falon, daidai nan da ɗaya daga cikin masu mana aiki, Hindatu, ta shigo falon ɗauke da kulolin abinci za ta nufi dining table. Na ce, "Yauwa Hindatu, sannu da aiki, ya gidan?" Ta juyo ta fara'a ta ce min, "Mai ran inna, har an taso, sannu da dawowa." "Yauwa Hindatu, sannu." Na ce, "Dan Allah ina inna ta tafi ne? Na duba ko ina ba ta nan." Ta shiga gidan Alhaji ne. "Gida kuma? Me ta je yi? Waye ba lafiya?" Duk na jera mata tambayoyin lokaci ɗaya, kasancewar inna ba ta shiga gidan sai da ƙwaƙwaran dalili ko kuma wani ba lafiya. Nan dai Hindatu ta yi fuskan tausayi tare da karyar da kai gefe ɗaya, gami da ajiye kulolin akan kujera, ta ce, "Wallahi mai ran inna, tun safe ake neman Mu'azzam ba a gan shi ba. An yi neman har an gaji da nema. Gashi Alhaji ya ce kada uskura a bada cigiya, kawai a yi addu'a Allah ya bani ya nashi." Sannan kuma ai ban bari ta karasa magana ba, na ari na kare na fita da gudu daga falon, na nufi gate da gudu ina kuka. Buzu mai gadin mu yana, "Ya aka yi mutumin ka fito da gudu haka kana kuka? Waye bata bata maka rai?" Ko kula shi ban yi ba, na fice daga gidan ina tsiyayar hawaye. Gudu nake yi, da yake gida biyu ne tsakanin gidanmu da kuma gidan inna. Ko kula ban yi ba, ido na rufe, na ji an ficciko ni an kuma riko ni gam. "Ke ba kya ganin mota ne? Kina ta gudu sai an buge ki." Daga ido na nai na ga kowaye ya ceci rayuwata. Nan nai tozali da wani haɗaɗɗen saurayi ajin farko, fari kal. Ba dan yaren Hausa ya yi min ba da zan ce daga Misira ya sako. Duk da ƙarancin shekaru na bai hana na gano kyawun mutumin nan ba. Nan wasu hawaye suka gangaro min, na ce, "Ban gani ba, wallahi sauri nake yi." Cika ni ya ce min, "Daga ina kike? Ina zaki je? Kuma me yasa kike kuka?" Fashewa na sake yi da kuka, na ce, "Daga gidan innata nake, za ni gidanmu. Ƙanina ne ya bata tun safe ba a ganni ba." Da sauri cikin firgici da nuna tausayi ya ce, "Bata kuma? A ina?" "Ban sani ba, ni ma yanzu aka faɗa mani." "To ina gidan naku na raka ki? Kuma ki daina kukan nan, kin ji? In Allah ya yarda za a gan shi, kuma ki dinga yi masa addu'a, ni ma zan taya ki. Oya, wipe away your tears, okay?" Bayan hannuna na sanya na goge fuskata, na fara tafiya, shi kuma ya riƙe min hannuna har muka ƙara gate ɗin gidanmu. Na ce masa, "Ga gidanmu namu nan," na nuna masa da hannuna. Cikin mamaki ya ce, "Ke yar gidan Alhaji Abubakar Das ce?" Domin a lokacin Alhaji Abubakar Das sananne ne sosai. Gada kaina na yi, sannan na fara ƙoƙarin shiga. Har na shiga na ji muryarsa yana ce min, "Kar ki ƙara kuka please, ki yi addu'a." Murmushi kawai na shiga cikin gida da gudu. Side ɗin umma na na nufa, ba kowa a falo. Sai na haura upstairs na shiga ɗakin umma na. Na same su sun yi jugum jugum, sun yi tagumi har da ƙannena. Ina tana ta bawa umma na baki akan da izinin Allah zai bayyana tare da nasihu. Ƙarasawa na wajen umma na, na faɗa jikinta ina kuka, ita ma tana taya ni. Nan dai muka kai kusan 9 na dare sannan ina ta ce mu koma gida. Abin mamaki, muna fita na hango wannan mutumin ɗazun yana tsaye daga gefen gidanmu. Da yake akwai hasken street light kamar rana, shi ya bani damar shi shaida shi. Da hanzari ya ƙaraso inda muke, ya rusuna ya gaida innata, ta amsa mashi ba yabo ba fallasa. Sannan ya kalle ni, "Ya baby girl, ya labarin brother naki, an same shi kuwa?" "A'a," kawai na ce masa.
To yanzu ina za ku je? Gidan innata, na faɗi a taƙaice. Okay, good night. Bye, na ce mashi ina murmushi, sannan muka wuce gida. A hanya ina take tuhuma ta ina na san shi. Na ce mata ɗazu muka haɗu da shi, da ya gani ina kuka shine ya bani haƙuri ya rako ni gida. To ki dai bi a hankali saboda mutane yanzu babu Allah a zuciyarsu, kin ji ko? Ni gan shi ma kamar wani aljani wallahi. Dariya ne na ce, aljani kuma inna? Ba aljani ba ne fa. To ai na gan shi ne kyawunsa yayi yawa Mairo. Dariya na dinga yi wa inna har muka ƙarasa gida. Yau da ya satin Ma'azam 2 da bata, har yanzu ba labari, ko mai kama da shi ma babu wanda ya gani. Mun yi kuka har mun bawa uku lada. Kullum idan zan shiga gidanmu sai na haɗu da wannan mutumin ya raka ni har gida sannan ya juya, ni kuma na shiga gida. Idan makaranta zan tafi kuma in direba inna zai kai ni, da yake ni makaranta ta ta daban ne da na ƙanina domin nawa ya fi tsada. Shi yasa ni kaɗai direba inna yake kai ni ya ɗauko ni. To kullum sai na ga wannan mutumin yana daga ɗaga min hannu, ni ma na ɗaga mashi hannu. Yau na taso daga Islamiyya, da yake Islamiyya ba nisa da mu sai na sake takawa da kafa. A bakin gate ɗin gidan na inna na hango shi, na murmushin da yake ƙara fito da zallan kyawuna. Cikin takun nutsuwa na ƙarasa inda yake, na ce, yau kuma a nan ka tsaya? To wai ma na tambaye ka, kai baka da gida ne? Kullum kana kan layin nan, kuma ni ban san sunanka ba, na faɗa tare da turo bakina. Dariya ya sosai ya ce, ni ma ai ban san sunanki ba. Gida kuma zan kai ki har cikin gidanmu ki kai da mami na, dama na ce mata na yi kanwa. Zara ido na ne na ce, na ba zan je gidanku ba, ka sace ni? Murmushi ya ce, waye ya ce miki ina satan mutane? In nace ta ce mani idan ban san mutum ba kar na yarda da shi, zai sace ni irin na Ma'azzam. To shikenan, da kanki wata ran zaki shiga gaida mami na. Yanzu ki shiga gida, kar ina ta ji shiru baki dawo ba, gashi lokaci yayi, ya faɗa yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiya hannunsa. To faɗa min sunan naka mana sai na shiga na faɗa wa innata. Suna na Kabir Muhammad Das. Da sauri na sake kallon shi na ce, la, kai ma garin ku Das ne? Ni ma abba na ya ce mu ma sunan garin mu Das ne, amma ba mu taɓa zuwa ba. Kafada ta ya dafa tare da jan baki na kaɗan ya ce, waye ya koya miki surutu haka? To ke miye naki sunan? Mana Abakar Das, amma ana ce min Mairan inna. Dariya ya ce, to na ji Mairan inna, shiga gida maza kuma ki gaida inna. Da sauri na juya tare da faɗin bye bye, na shige gida, shi kuma ya juya abin shi. Yau da gobe mun yi wani wawan sabo da Kabir, inda har yan gidanmu sun san shi, ni ma haka maminsa ta san ni, kuma har sun fara mutunci da umma na. Kabir yakan shiga gidan inna ko bana gida su hira da ita, wani lokaci kuma shi yake min homework ko kuma ya ɗaura min karatu na sauran littattafan addini. Duk wanda ya san ni to ya san Kabir haka shi ma. Kabir dan wani hamshakin attajiri ne, dan kasuwa. Gidansu yana kusa da namu dab. Mahaifan Kabir shi kaɗai suka mallaka a duniya. Hakan ya sanya suka ɗauki son duniya suka ɗaura mashi, kuma hakan bai sa ya sangarce ba. Kuma su ma iyayen shi son da suke yi masa bai hana sun tsaya tsayin daka wajen bashi ingantaccen ilimi na boko da na addini ba, kuma da tarbiyya daidai gwargwado. Sunan mahaifin shi Muhammad, ɗan garin Das, kasuwanci ya kawo shi Kano, daga Kano ya yo Abuja. Sunan mahaifiyarsa Aisha, ita kuma Baturiya ce 'yar Libya. Wani kasuwanci ya kai shi can ya auro ta. Kabir yaro na ne mai ladabi da biyayya, domin babu abin da iyayen shi za su sa shi ya ce a'a ko ya ɓata fuskar shi. Asali Kabir injiniya ne. Ya so ya karanta, amma mamin shi ta ce sai dai ya yi doctoring. Haka ba dan ya so ba ya tafi Indiya ya yi doctoring din, ya dawo kuma da first class offer don fatanta faranta mata rai. Yanzu haka kuma yana shirye-shiryen tafiya Kanada yin master ɗin shi ne. Mami, wallahi duk na ji tafiyan nan ma ya fita a raina kamar na fasa. Ka fasa ka ce fa? Kanka ɗaya kuwa, sweetheart? Bayan ka gama komai amma ka ce zaka fasa? Kar ka ma soma wannan tunanin. Dududu kwana nawa ne inda rai? Shekara 2 ne fa. Ka yi haƙuri ka daure, kaji? Okay mami, zan tafi insha Allah. And please mami, do me a favor. Menene? Faɗa min, zan yi maka komai, sweet, sweet son. I want you to watch over my princess. I'm afraid kar wani ya zo ya sace zuciyanta mami. Ba na so na rasa ta, ita ce heartbeat ɗina. If I lose her, anything can happen, mami. Shiru mami ta yi, ta ce, karka damu Mairo. Taka ce, babu abin da zai raba ku, ka kwantar da hankalinka ka yi karatu kaji? Yawa mami, thank you very much, you are the best in the world. Ya miƙe da sauri, bari na je gidan inna na faɗa mata, dama ina ta fargabar faɗa mata ne, amma yanzu na ji ƙarfin gwiwa, ya faɗa yana ficewa daga falon. Ina sai na dawo mami. A dawo lafiya, sweet son. A gidan inna Kabir ya sanar da ni tafiyar shi, na yi kuka sosai, da ƙyar ya lallashe ni. Na yi shiru domin a duniya bayan innata da iyayena babu wanda nake ƙauna kamar Kabir, saboda ya koyar da ni son shi. Mun saba da juna dan ina jin ba zan iya rayuwa in ba Kabir ba, amma ya zan yi tunda ina son shi? Dole na so karuwar shi kuma na bashi ƙarfin gwiwar tafiya, na kuma bi shi da addu'a. Yau Sunday ne, da ni da mamin Kabir da daɗin shi da Kabir muka raka shi airport. Ina kuka muka rabu muka jiyo. Tun daga hanyar komawa Gida na fara kewar Kabir, mamin shi sai lallashi na take yi ita da daɗin shi. Mun yi so anguwar mu suka ajiye ni, na shige gida ina tsiyayar hawaye. Kabir ya tafi ya barin da kewarsa da tunaninsa, kwata-kwata na kasa dawowa yanda nake. Sai na zamto kamar wata sokuwa, dan ni kaina nakan yi mamaki irin son da nake yi wa Kabir. Ko dan ba abin mamaki ba ne, domin yaya Kabir shine first love ɗina. Akan shi na san meye so, kuma akan shi kuma na fara so. Har wani lokaci nakan cewa kaina, anya zan iya surviving babu Kabir? Nakan shiga gidan su yaya Kabir na gaida mami lokaci lokaci, kuma ita ma tana jin daɗin haka. Sannan mukan yi waya da shi ta landline ɗin gidansu duk lokacin da na shiga, ko kuma idan ya kira sai mami ta saka mai mata aiki ta kirawo ni na zo mu yi waya. Muna faɗa wa junanmu irin missing ɗin juna da muka yi. Kullum idan muka yi waya da Kabir, ba shi da magana sai zance idan ya dawo aure za mu yi, domin a lokacin na kammala secondary school ɗina. To a nan za mu yi faɗa, domin abba na ya ce min ina gama makaranta zai nemo min admission a India na je na yi, don so yake yi na yi karatu sosai tun da shi bai samu yayi ba. Idan na faɗa wa Kabir haka, to sai ya yi fushi ya ce ni nake son karatun, babu wani abba na da ya ce haka. Sai kowa ya ajiye wayan cikin fushi da ɓacin rai, amma fushin nan baya hana gobe mu yi waya kuma mu yi hira sosai kamar ba mu ba. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake ci mu nuni cikin ƙoshin lafiya.
In ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.